A yadda kokowar bana ta kasance kenan, za a iya cewa Issaka Issaka ya sake kafa tarihi, ko kuma a ce wato ya kafa tarihin da har yanzu ba a samu wani ɗan kokowa a jamhuriyar Nijar wato da ya kafa shi ba. Isaka Isakan dai ya ɗauki takobi a shekarar 2015, 2016, 2019, 2022, 23 da kuma 2024, wato wannan na ƙarshe kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A kamar da yadda kuka sani, bisa al'ada jamhuriyar Nijar ɗin kowace shekara takan gabatar wato da wasanta na al'ada wanda yake kasancewa kuma shine babban wasa mai ɗaukar hankali wato a faɗin ƙasar da ma wato Afirka. Ƙasashe da yawa ne irin Mali, Burkina Faso, Chadi suke kallon wannan kokowa da ake gudanarwa a jamhuriyar ta Nijar. Wani dai abun mamaki da kuma ban sha'awa shine yadda Issaka Issaka ya sake yin nasara na Doso kenan, inda ya kayar da na Maraɗi wato Mati. To yanzu haka dai za a iya cewa dai akwai jerin kyaututtuka na musamman da za su faru a tsakanin waɗannan wato 'yan kokowa da suka fito daga wato state guda takwas. Sai dai akan zaɓi na ɗaya, na biyu, na uku ne wato ake karrama su, ana ba su kyaututtuka. Amma kuma na ƙarshe ko kuma wanda ya ci ya kayar da ya kasance zakara, shi yakan tafi da wannan takobi bisa al'ada. To a yau dai za a iya cewa aka gudanar da final ɗin tsakanin Maraɗi da kuma Doso ɗin. To abin da dai kuma ya kasance shine dai Isaka Isakan da takobin kuma ke hannunsa wato shi ya sake laƙumewa da kuma lashe wannan takobi. Hakan kuma ya sa an tattara bayanan cewa Isaka Isakan ya yi nasara a waɗannan lokuta a kusan sau shida kenan a jere ba tare da wani ya kada shi ba. Firaministocin dai ƙasar na jamhuriyar Nijar a wato Mr. Lamine Zeine da dai sauran wasu wato ministoci da dama sun hallara wato wajen irin wannan wato duba yadda abin yake wakana a bayan da aka kuma ƙarƙare taron firaministoci guda uku, Mali, Burkina Faso, a kamar yadda kuke gani sun kawo ziyara jamhuriyar ta Nijar, kuma zuwan nasu na da alaƙa ne da wato yadda wato jamhuriyar ta Nijar ta sami 'yancin kanta domin taya ta murna. Kuma a daidai gaɓar da aka gama wannan bikin taya murna, za a iya cewa a kuma wannan al'amari na farin ciki shi ma ya sake faruwa da Nijar ɗin, domin kuwa a wannan kokowa da ake gudanarwa tana ɗaya daga cikin manyan wasannin al'ada da ita jamhuriyar Nijar ɗin ke taƙama da su. Dama kowace ƙasa na da irin abubuwanta da take wato a nishaɗi da su ko kuma yake kasance mata al'ada. A to don haka ita dai Nijar za a iya cewa ɓangaren kokowa lallai kam sun yi zarra, babu wata ƙasa har yanzu da ke iya karawa da jamhuriyar Nijar a fagen na wato kokawa. Ku tafka muhawara a kai.